Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, a yau insha Allahu za mu yi bayani akan abubuwan da suke haifar da ƙanƙancewan maraina ga 'ya'ya maza, wanda ake kiran shi da testicular atrophy, wato ƙanƙancewar maraina, ka ga marainanka sun ƙanƙance, sun koma irin na yara. To, mene ne yake haifar da wannan? Wannan rashin lafiya ta testicular atrophy, abin da yake haifar da ita na farko shi ne karkacewar jijiyoyin da suke kaiwa 'ya'yan maraina jini, wato toshin kenan. Idan aka samu wannan toshin na karkacewar jijiyoyi, to zai kasance 'ya'yan marainanka ba sa karɓar sinadarai yadda ya kamata a cikin jikinka, don haka dole ne su riƙa motsewa, su riƙa ƙanƙancewa. Sannan abu na biyu da yake haifar da wannan matsala ta ɓangaren testicular atrophy shi ne ƙwayoyin cuta na infection wanda mutum yake ɗauka a banɗaki, ko kuma idan yana yawan maimaita wando, sukan iya shiga jikinsa, sai su haifar masa da me? Da wannan matsala ta ɓangaren testicular atrophy. Abu na uku shi ne wato varicoceles, kumburin jijiyoyi manya wanda suke cikin 'ya'yan maraina. Idan ya kasance an samu wannan kumburi na 'ya'yan maraina, na jijiyoyin kai 'ya'yan maraina, to 'ya'yan maraina ba za su iya gabatar da ayyukansu yadda ya kamata ba. Daga nan sai waɗannan 'ya'yan maraina naka su riƙa ƙanƙancewa. Don haka sai a kula, domin me? Wannan matsala idan ta faru ta ƙanƙancewar 'ya'yan maraina, to fa tana illar da take a jikin mutum shi ne ta haifar masa da aƙimu zukur, wato male infertility, matsalar haihuwa. Domin me? 'Ya'yan marainansa suna noƙewa, ba za su iya producing na chromosome da spermatozoon ba a yadda ya kamata. Sannan kuma mu sani cewa idan aka samu imbalance na ɓangaren hormones irin su luteinizing hormone, follicle stimulating hormone wanda suke samuwa daga cikin pituitary gland wanda yake cikin ƙwaƙwalwa, da kuma abin da ake kira da testosterone wanda yake samuwa daga 'ya'yan maraina. To, idan aka samu ƙarancin wannan ruwayen ko kuma suka ƙone, to su ma suna haifar da wannan matsala ta ƙanƙancewar maraina a cikin jikin 'ya'ya maza. Don haka sai a kiyaye, idan ka ganka da wannan matsala, to ka yi maza-maza ka nema kanka mafita, domin kada lokacin aurenka ya yi ka riƙa fuskantar matsala. Abin da mu bincikenmu ya tabbatar mana kuma a ɓangaren magunguna na ɓangaren herbal medicine da Islamic medicine, wanda muke sa ran idan mutum ya yi amfani da su zai iya samun waraka daga wannan rashin lafiya, su ne: Na farko dai akwai ashwagandha. In ka nemi wannan ashwagandha, in ka siye ta kaman gwangwani huɗu, za ka samu garin ginseng shi ma kaman gwangwani ɗaya ka haɗa, ka samu garin black seed, wato habbatus sauda kenan, kaman gwangwani biyu. Ka haɗe wa'innan haɗi, ka niƙe su, ka ƙara tankaɗe su, ka zuba su a mazubi mai kyau, sannan ka riƙa ɗiban cokali ɗaya babba, wato table spoon, kana zubawa a cikin ruwan zafi, ka kawo madara cokali biyu ko cokali uku iya ikonka, ko ta ruwa ce ko ta gari, ka riƙa zubawa. To, wannan yana taimakawa gurin boosting na wannan follicle stimulating hormones ɗin da luteinizing hormone da kuma ɓangaren testosterone, wanda idan suka yi boosting suka samu ingantacciyar lafiya kuma ƙwayoyin cutar jikinka suka ƙone, to in Allah ya taimake ka za su iya sa wannan 'ya'yan maraina na farko su daina narkewa, suna ƙanƙancewa, sannan kuma za ka iya samun haihuwa. Sannan kuma ko da ace 'ya'yan marainanka ba su samu sun dawo yadda suke ba, to insha Allahu za ka iya haihuwa kuma za ka iya samun ƙarfi da kuma garkuwar jikinka gabaki ɗaya. To, wannan shi ɗan taƙaitaccen bayanin da za mu yi. Allah ya sanya mana albarka a abin da muka ji. Ga dukkanin wanda yake buƙatar ƙarin bayani, to sai ya tuntuɓe mu a lambar wayar mu, ita ce 08090513512 ko kuma 09076709870. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala Wa barakatuhu.